Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo na faɗin duniya. Yau ma dai kamar kullum muna tare da malam mai nasiha, malam mai fasara mafarki. Akramakallahu, game da fasarar mafarki. Duk irin mafarkin da mutum ya yi, idan ya zo yakan iya samun fasarar shi a tare da kai?
Eh, shi Abdulgani Annabulsi a yanda ya bayani, wata akwai mafarkin da ba a fassara ba. Duk da dai ya kamata a ce na yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wato shi mafarki akwai wanda yake da fassara, akwai wanda baya da fassara, kamar yadda zaka ji a cikin surat Yusuf. Allah yana cewa qalu abgasu ahlam. A gani? Kisa Annabi Yusuf kenan. Akwai abgasu ahlam. Idan ka duba kamar tafsirai da suka zo wajen wannan fassara, kamar su Ɗabari, Ƙurɗabi, Sa'adi, Bagawi, Tariri, Aisar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi, su Ulusi da sauransu. Cewa suka yi kamar busasshen haki wanda aka dandatsa shi kuma ya hau ruwan teku. Kumfa da iska ta teku da ruwa suka jawo shi. Kaga mutane ba su yi amfani da irin wannan. Sannan dabbobi ba sa cin sa. To kamar haka abgasu alam yake, kamar kai mafarkin sama ta faɗo, ta watan sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Wannan ba zai mustahili ne, ba zai yi ba. Sai dai Allah ya isa yi wannan, amma ba zai ba.
Sarki na
Mun gane ko? To kamar irin in kai wannan mafarkin ba a fassara shi. Ka gane?
Na'am.
Yawwa, to akwai kuma mafarkan da misali sururin mafarki ne, kamar lokacin da za a ce ma kamar ka cika yawan tunanin abu, ka sa kamar mace ko ka sa mulki gaba ko na makamancin wannan. To wannan kaga ana kiran shi hadisi nafsi, shi ma wannan ba a fassara shi. Ka gane ko?
Na fahimta.
Kamar a tamani, abin da kake yawan guri ka kwazafe a ranka sai ka samu. Shi ma ba a fassara shi irin wannan. Saboda haka akwai mafarkan da ba a fassara. Amma idan ya zamanto mafarkai ne da aka yi su suka cika sharuɗan da ake fassara mafarki a kansu, ana fassara a ƙwarai kuwa. Kana da tambaya ne?
Masha Allah. Ina da tambaya malam.
Na'am, Allah sa na sani.
Yanzu misali mutum ne ya yi mafarki an yi ruwan sama, misali ruwan sama ya mishi duka.
Ruwa ya buge shi.
Ruwa ya dake shi. Na'am, yanzu kamar wannan menene fassarar wannan mafarki?
Dukan ruwan sama, sha bugani na Annabalisi ya kawo shi a cikin tarihi. Hujjatul Muhaqqiqi na Abul Abbas a cikin Qawaid Tafasil Alam ya kawo shi. Sannan shi Abubakar bin Muhammad a cikin Jami'u Tafasil Alam shi ma ya kawo fassarar mafarkin ruwan sama ya dake ka. Sannan jagora a wannan tafiyar tun zamanin Imam Malik shine shi Muhammad bin Sirina a cikin Tafsir Alam, shi ma ya kawo shi mafarkin ruwan sama ya ɗauke ka. Gaskiya ba ƙaramin alkhairi ba ne, saboda ruwan sama ma da aka zo babi aka yi mai babba a cikin ta'adiri. Aka ce duk wanda ya ga ruwan sama ya doke shi ba iska ba guguwa a ciki. Ai wata rahama ce da jin kai daga Allah za su lulluɓe shi. Alkhairi ne ba ƙarami ba.
Masha Allah.
Zai shiga cikin sauƙin rayuwa fiye da yadda yake zato.
Na'am. A to bayan fasar mafarki kuma game da ɓangaren taimako na magani da sauransu, ana iya samun wannan a tare da
Ƙwarai kuwa, muna yi sosai. Ai mutum baya zama ba sana'a. Idan ka zauna ba sana'a ba zai yi ba. Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sana'a. Mun sani ya yi kasuwanci da matarsa Sayyidatu Khadija. Malaman tarihi sun san wannan. Saboda haka ba zai yi mutum ya zauna ba sana'a ba. Muna da kamfani fassara mafarki Herbal Medicine wanda mun yi rijistar sa da CAC. Kuma alhamdulillah yanzu haka muna da branch a Niger. Kamar misali a Yamai muna da inda muke kai magungunan mu. Kaga dai irin roba misali. Eh, ƙwarai kuwa. Sannan kaga duk wannan ma duk ka gani?
Ƙwarai da gaske.
Eh, ka gani? Yanzu wannan misali aka yi maka sihiri aka jefe ka, harkokinka suka tsaya suka lalace. Ka fita kasuwa ba wanda ya zo wajenka. Ana irin wannan kulumatu.
Ana yi ƙwarai.
In muka duba kamar littattafai da malamai suke ta irin wannan, ko da yake za a ce masu ɗubbu wanda suke da alaƙa da irin wannan aljanu da ake ture, ko kuma irin wanda za a zo a ɓata ma kasuwa, duk idan ka sha wannan harkokin za su dawo. Ko me yiwuwa wanda yake wannan ya ladama. Dan kila ma ya koma masa in ba an sa ba. Wannan zai karya sihiri sammu. Kuma akwai alamomi 18 da Wahid Abdulsalami Bali Al-Misri ya kawo a cikin Wuƙaya shafi na 68 zuwa 69, duk mun kawo su. In kana da wannan alama kana da sihiri. Eh, alama ce, tana da yawa alamomin. Kaga wannan lita 5 ne wannan.
Sannan ka duba wannan 2 liter ne, ka gan shi. Shi ma haka yake. Eh, ƙwarai kuwa. Wancan mai lita 5 muna sai da shi kamar muna ko a ce fansawa. Dan gaskiya shekaru da aka ɗau ana researching kamar su Ibn Nabi, Annabi Ibn Qayyim da sauran littattafai aka yi researching akan su, kai wannan kyauta ake ba da. In aka duba da yanayin shekaru da aka yi ana bincike akai. Wancan 5,000 ake ba da abin sadaka akai. Lita hudunsa da lita 5 ɗin shi duk su cika sa ɗaya wahalar da aka yi akan su. Wannan 1 lita da kuma 2 lita shi kuma 2,000 ne ake bayarwa akan shi. Eh, ƙwarai kuwa.
To yanzu misali kamar idan mutum yana da buƙata, a ina zai same ka?
Idan misali mutum yana da buƙata, na farko dai zai iya zuwa wajena. Kamar yadda muka sani, ina yin program a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Kuma na ba da adres ɗina, kuma yanzu ma zan ƙara ba da. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Sannan ina Tsamiya Babba, gidan kwano, gida mai namba 129. Ka gane ko? Wannan ma abin da ya sa muka yi creating wajen suna ɗin. Mu wanda muke researching akan hisabi, ma'ana ilimin raba gado da sauransu. In ka ɗauki Muhammadu Awwalu, abin da zai baka in ka buge 199 ne. Sai muka sanya ma gidan. Kaga shi ke in ka duba ko malamai hisabi sun san abin da ake ne latifu, in ka ɗauka shi ma 199 ne. To sai muka sanya ma gidan da haka.
Masha Allah.
Kwarai kuwa, in mutum ya zo nan Kirfi, gidan kwano, gida mai namba 199, zai same ni a nan wurin. Sannan kuma a Yamai akwai wani bawan Allah da ake ce ma Aliyu. Dan baiwa ne yaron sosai. To shi ma yana tallata mana kayanmu. Sannan a Tasawa na Nijar, nan ma muna da Alhaji Sani, shi ma yana tallata mana kayanmu. Sannan muna sa ran wasu ƙasashen ma duk mu ba su, kuma duk wanda yake da kamar yake da buƙatar ya tallata maganin mu, ƙofa buɗe take. Eh, tunda harkar kasuwa ne. Eh.
To masha Allah. To kun ji yadda tattaunawar ta kasance da Malam Mai Nasiha. To duk wanda yake da buƙatar magani ko fassarar mafarki zai iya tuntuɓar shi a kan lambobi kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe shi a shafukansa na sadar zumunta kamar haka. Muna godiya gare ku. Assalamu alaikum.